Ta waɗannan hanyoyin tattara fatun layya aka gina shi. Idan ka je a cikin garin Abuja, akwai babban masauki hotel wanda idan muka yi baki da ƙasashen duniya, maimakon su je hotel inda ake wani rashin mutunci da sauransu haka, mafi yawanci duk wani bako da zo da ƙasashen duniya, ko daga ainihin Saudiya ko daga ina ne, zai kawo ziyara ga ƙungiya, to irin waɗannan hotel ake saukar da su wuri mai tsafta inda aka tsaftace shi. Kuma ba kowa ya gina shi ba, al'umman nan da suke ba da wannan fatan laye, wanda suke haɗuwa a ba da, ta wannan hanya aka gina irin wannan wabi. To da irin abubuwa kana sai ga wata babbar jami'a wadda ake gina a Salam University, wadda ke cikin garin Hadeja. Ita wannan babbar jami'a wadda ke cikin garin Hadeja, duk da aka so aka yi commissioning nata, to wallahi sai ka je zaka sha mamaki. Yanzu dai faculty faculty kala kala ga suna ana yi, ana nan akalla yanzu ba a rasa faculty ya kusan kai guda biyar waɗanda ake amfani da su. Waɗannan faculty ɗin ana ƙoƙari a yi abin gabaki ɗaya ba. Yakan ce yana tausaya ma al'umma gabaki ɗaya, yana tausaya ma talakawa, bai kamata a ce sun kama komai duk sun handame ba. Saboda haka idan za a gina masallaci, akalla masallacin nan zai kai miliyan 200 ko fiye da haka, sai ya ce to ya kamata al'umma su ma kowa ya sa gwargwadon abin da Allah ya hore mashi, daga mai naira 10, mai naira 20, sai a tattara. Ko naira 10 ka ba da a cikin gidan masallaci, da wanda ya ba da miliyan 10, za ku misharaka a wurin lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To yana ɗaya daga cikin hikimomin wannan bawan Allah, yakan yi tunani sosai akan abubuwa. Ya ce yana da kyau a raba abin, kowane talaka, kowane mai ƙaramin ƙarfi, shi ma ya shiga a dama da shi a cikin irin wannan tahe, domin shi ma lada ya same ta. An gina wurare masu yawa. Idan ka je Abuja, za ka iske katafaren masallaci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan babban masallaci ta waɗannan hanyoyin tattara fatun layya aka gina shi. Idan ka je a cikin garin Abuja, akwai babban masauki hotel wanda idan muka yi baki da ƙasashen duniya, maimakon su je hotel inda ake wani rashin mutunci da sauransu haka, mafi yawanci duk wani bako da zo da ƙasashen duniya, ko daga ainihin Saudiya ko daga ina ne, zai kawo ziyara ga ƙungiya, to irin waɗannan hotel ake saukar da su wuri mai tsafta inda aka tsaftace shi. Kuma ba kowa ya gina shi ba, al'umman nan da suke ba da wannan fatan laye, wanda suke haɗuwa a ba da, ta wannan hanya aka gina irin wannan wabi. To da irin abubuwa kana sai ga wata babbar jami'a wadda ake gina a Salam University, wadda ke cikin garin Hadeja. Ita wannan babbar jami'a wadda ke cikin garin Hadeja, duk da aka so aka yi commissioning nata, to wallahi sai ka je zaka sha mamaki. Yanzu dai faculty faculty kala kala ga suna ana yi, ana nan akalla yanzu ba a rasa faculty ya kusan kai guda biyar waɗanda ake amfani da su. Waɗannan faculty ɗin ana ƙoƙari a ga cewar da zaran an gama, za a yi commissioning ɗinta, za a ci gaba da ba da admission, a ci gaba da karatu, ya kasance karatu mai tsafta. In ɗiyarka za ta tafi jami'a, za ta je wuri inda ke da tsafta. Idan ɗanka zai tafi jami'a, zai je wuri inda ke da tsafta, ba shaidanci, ba komai. Ba za a canza ma ɗanka tarbiyya ba, za a ba shi ilimin zamani kuma za a ba shi ilimin addini. Kuma da hanyar waɗannan kuɗaɗen na fatun layya, da waɗannan hanyoyi ake tara irin waɗannan kuɗaɗe, ana irin wani aiki. To kira na farko za mu ƙare ga ainihin masallatai. Don Allah masallatan kamsu salawat, don Allah masallatan kamsu salawat su yi haƙuri da wata an watan layya. Don Allah duk a tattara ga baki ɗaya a kawo ma ƙungiya, don Allah, domin su kai wannan watan layya. Mu dai muna kiran wannan, don Allah dukkan kamsu salawat ɗin nan ku yi haƙuri, saboda ai kuna samu wata 'yar dama ko duk bayan sati sati maimakon haka. Amma da irin wannan karan, kamar yadda shugaba ya ba da, adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya, ku yi ma shugabanni biyayya. Shugaba umarni ne ya ba da, ya ce duk wani musulmi da ke Najeriya, ahlus sunna, kai da ma ba wanda ba ahlus sunna ba, kai gaba ɗaya, an ce in kai layya, to ka ɗauki wannan fatan layya ka ba da ta sadaka ga ƙungiyar Izala. Saboda haka don Allah shugaba na jiha, Yana ƙara jaddada ma al'umma cewa duk wanda ya layya, don Allah ya wuce ya ɗauki wannan fata ya kai ta ainihin masallacin Alhaji Abuja, da domin nan ake tattarawa, nan ake tattara waɗannan ainihin duk fatun layya a tattara, mu ga cewa wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, a cewa mu ma mun yi gaba. Domin da yawa za ka ga in aka je ana ba da yawan fatun layya da aka samu, sai ka ga Dutsin-Ma ta ce baya, sai ka ga nan Kurhi, kaga dai Kurhi mun yi Kurhi yawa. Amma wallahi Allah shiga ta malam, mafi yawanci idan mun ba da fatan layya guda 1000, sai ka iske Huri ta ba da kwatan layya kusan 2000 da wani abu. To mi sun riga sun haɗa kansu. Da Allah masallatai, don girman Allah, duk wani limamin kamsu salawatu, umarni ne shugaba ke badawa, umarni ne ake badawa. In kuma ka bi umarnin, ka bi umarnin Allah. In kuma ka saba umarnin, ka saba ma umarnin Allah. Duk wani masallaci da aka kawo hatun laya, don Allah kada su taba ko kwara ɗaya, su kai ta inda aka ce a ba da. Kan nan kuma kira ne ga ainihin ga islamiyoyi, kira ne ga islamiyoyi, su ma malaman islamiyoyi suna da irin wannan ɗabi'ar, a kama a tattara fatun layya a ce an aje su, tun da dai kuna amfana da ba da kuɗaɗen makaranta, kuna amfana, ku amfani da wata damai in ba wani revenue cube bakala. Amma dai don Allah, don Allah, duk wani malamin islamiyya, duk wata makaranta da ke islamiyya ta Dutsin-Ma Local Government, umarni muka ba da kar su anshi fatan layya ko ɗaya, su kai ta masallacin Alhaji Abu Jalli. So muke mu ga mun samu wannan shekarai, muna buƙata mu ga cewar Dutsin-Ma Local Government ita ce ta ba da fatun layya a dukkan ƙananan hukumomin jihar Katsina gabaki ɗayansu. Idan aka zo a wurin tsari na jiha-jiha, lokaci ya taho?
A'a, masu mashina.
To.
Allah idan an yi sallah su ba mu minti 10 kafin su Saboda
To. Yawa, saboda haka idan aka zo wurin lissahi na jiha-jiha gabaki ɗaya, tashin farko lokacin da mutane suna ƙoƙarin ba su ja da baya ba, wallahi kusan sai da aka ɗauki shekaru da yawa jihar Katsina ita ke yin naɗe wurin ba da fatun layya. Amma da tahiya ta tahiya, da tahiya ta tahiya, wata shekaran ma sai ya kasance jihar Katsina ita ce ta na biyun ƙarshe, saboda mutane sun ƙi ba da fatun layya. Ko kuma 'yan ƙanana yara cikin gida, wai sai a je saboda sagwaba, da Allah ku ba mu fatun layya, za mu je mu saida, mu je mu yi wannan askin banza. A baka fatun layya ka je ka saida ₦1,000, kuma sai ka je ka ɗauki kuɗin, kuma sai ka kai mai wanzami ya kona askin yan iska. Kaga maimakon ka samu lada, kuma an ja ma ake yan iska, kuma da watan layya. Dala wannan wani irin ci gaba ne wannan? Kaga wannan ai kaskanci ne. Don girman Allah, manya-manyan gidajen nan da suke yanka raguna da wani gidan za ka iska an yanka rago 20, an yanka rago 10. Don Allah a tattara ga baki da duk wani yaro da ya ce a bashi fatun layya, a ce Izala za a kai ma. A haƙura ɗauka a tattara da Allah a kai masu. Kuma wallahi, wallahi, wallahi ne tattabanku waɗannan fatun da ake tala, wallahi, wallahi babu inda kwandala ɗaya ke lalacewa. Abin da aka yi amintattu ne tun daga ainihin jiha har aka haɗa ga baki ɗaya. Duk waɗanda suke aiki akan fatun layyan nan amintattu ne ga shugaba na ƙasa. Mu kuma mun amince da su, kuma mun yarda da su. Duk abin da suke mun yarda saboda amintattu da na shugaba. Saboda haka kai ma in ka tashi ka ɗauka za ka ba da, to ka ba da da cewa ka ba amintattu kuma za a kai shi inda ya dace. Kana sai abu na gaba, ya kamata mima manya-manyan al'umma mu addu'a. Kullum muka zo irin wannan babban wuri, dole sai mun tuna gwaraje, manyan mutane waɗanda suka ba da taimako a cikin irin wannan tahiya tamu ta musulunci a irin wannan gari mai albarka. Babu shakka shekaru da yawa da suka wuce, inda za ka iske irin wannan filin gaba ɗin nan, babban wanda za ka so mu gani a irin wannan wuri, za ka ga irin su Malam Umaru Gado, Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu. Irin su Malam Abdullahi Yalwa, Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu. Irin su Iro Dutsen Ma, Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu. Irin su Alhaji Abu Mai Injin, Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu. Irin su ainihin Sarkin Fulani, Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu. Irin su duk waɗannan bayan Allah da nake maka bayanin su, irin su Alhaji Ali Ladan, Duk waɗannan bayan Allah da ke gwada su gabaki ɗaya yanzu, irin shugaban ƙungiya gabaki ɗaya wanda shine shugaban tahe, Malam Mamman Tafoki, duk nan za ka gansu. Amma bayan Allah nan gaba ɗaya su koma wurin Allah subhanahu wataala, ba ko ɗaya, sun tahi. Kuma a wannan lokaci mu muna ƙarƙashin su nan, gema mu gaba ɗaya baki ƙirin yake. Mu ma gashi tahiya ta riga ta zo wurin mu. Mu ne muke biye da su, su ne muke bi, duk inda suka tahi su muke bi waɗannan shekaru masu yawa. Yau gashi waɗannan bayan Allah ba su. Ba mu mancewa da yin babban addu'a ga wannan bawan Allah da ya ba da wannan babban hili, shine Alhaji Abba Jaya, Allah ta kanshi, Allah gafarta mishi. Ba za mu mance ba da yin addu'a ga bawan Allah da ya zagaye mana wannan hili a cikin wata ɗaya ko sati 3, shine Alhaji na Gwaggo Shema Petroleum. Mu ne mashi addu'a, Allah ƙara mu duke shi albarka, Allah ƙara mu duke shi albarka, domin mutum ne mai kishi, mutum ne mai kishin Dutsin-Ma Local Government, ba wai cikin garin Dutsin-Ma ba, saboda dukkan ma'aikatan wannan bawan Allah, duk inda za ka je insha Allahu sai ka iske ɗan Dutsin-Ma a cikin ma'aikatan shi. Kuma ya taho da wani tsari mai daɗi, kusan shekara 4 kenan za a ci gaba dai, cewa duk shekarar duniya daga cikin zakashi yakan zo ya taimaki makarantun islamiyoyi na ƙaramar hukumar Dutsin-Ma. Duk wani malami karanci zakar da za a bashi, za a bashi daga naira 50,000. Ba mai wannan aiki a cikin irin wannan aikace-aikace, mu dai ba mu samu ba wallahi sai Alhaji na Gwaggo, Allah ƙara mu duke shi albarka. Baya ga wannan, babu shakka mutane suna ta ƙoƙari, 'yan siyasa ma suna ƙoƙari, mai girma shugaban karamar hukumar Dutsin-Ma suna ƙoƙari, mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi Malam Bishi Tanimu, wallah suna ƙoƙari. A jiya ɗin nan aka kwamishinan waɗansu manyan ayyuka da shi a cikin aljihun shi ya aiki, shi Malam Bishi Tanimu cikin kuɗin aljihun shi ya ba da kuɗi. Aƙalla wannan aiki da aka yi ya zai kai kuɗi masu yawa. Ya gina azuzuwa, ya gyara toilet, wurare suka la. Jiya ɗin nan Arfa, ranar Arfa, ya ce yana buƙata a kwamishinin, kuma yakan bi islamiyoyi duk inda aka ce za a yi musabaka ko inda aka ce za a yi sauka Alkur'ani, wannan bawan Allah duk yana zuwa kuma yana ba da gudunmawa. Irin waɗannan mutane ya kamata mu sa su a cikin addu'o'inmu, domin suna yi ma addinin Musulunci aiki. Irin su ɗan majalisa Malam Muhammadu Kamis, wallahi shi ma mutumin kirki, ya yi ayyuka sosai waɗanda suka shafi addini tun daga yadda ya soma, tun daga nan da aka zaɓe shi har ya zuwa yanzu. Wallahi wannan bawan Allah babu wata rana da ta yi wadda za mu je mu nemi gudunmawa wurin shi wallahi bai ba mu gudunmawa akan addinin Musulunci ba. Wallahi mun ji daɗin shi. Shi ma wannan sabon mai zuwa, Alhaji Nuhu Kuki, Alhaji Suleiman Nuhu Kuki, shi ma mun san mutumin kirki ne. Muna tunanin ma zai ta sahe da abin da wannan yi, domin shi dattijo ne, ya san daidai, mutumin kirki ne ƙwarai da gaske. Muna fata in Allah ya bashi wannan damai, to mu ma mun tabbatar da zai yi fiye da ainihin ma abin da wancan yi. Wannan abin da muke buƙata kenan. To babu shakka 'yan siyasa mu da nan Dutsin-Ma Local Government, gwargwadon hali suna yi mana abin da ko ba ga wannan, muna addu'a ga ɗalibanmu 'yan boko, wallahi suna kulawa da ainihin almajiransu. Ɗalibanmu waɗanda muka koya ma a islamiyya, waɗanda muka koya ma a boko, wallahi waɗannan muna yin kyakkyawan fatan alheri gare su. Ba sai mun ce wane da wane ba, amma babu shakka, babu shakka suna share mana hawaye, suna share mana hawaye, suna da yawa, suna da yawa. Za a ga wani ya ce zai ba da taimako kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza, wannan yayi kaza. Babu shakka suna yin ƙoƙari, Allah saka musu da alheri. Kana sai abu na gaba wajen maganar sallah, idan liman ya zo akwai abubuwa da ya kamata.
Akwai irin su uban ƙungiya Abubakar Jalli Gambo da su ma'aji Malam Hamisu.
Yawa, irin waɗannan abubuwa da suka aiki, sai dole ne a cikin tahiyarmu a tahiya irin wannan, bai yiwa a ce ka zo kai sallah amma liman na salamci da ka tashi ka ba wurin. Da Allah, wannan wani irin shiri ne? A gyara da Allah. Babu shakka a cikin irin wannan tahiya akwai jagoran gabaki ɗaya, jagoran tahiya Alhaji Abubakar Jalli Gambo, domin shine jagoran tahiya, shine founder, shine mutum na farko wanda ya so ba da masallaci domin a sallar Juma'a, shine mutum na farko wanda ya ba da makaranta domin a islamiyya, shine mutum na farko duk taimakon da ka sani ake a cikin ƙungiyar Izalan nan, wallahi tallahi shine mutum na farko wanda ya so mai mana a cikin garin hukumar Dutsin-Ma.
A yanzu zaman da ake har yanzu, ina jin daga nan kila har a tahiya shekaru masu yawa, ba tunanin za a samu mutumin da ya ba da gudunmawa akan tafiyar wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna irin Alhaji Abubakar Jallo Gambo da a same shi. Kan nan muna addu'a ga tsohon arziki Alhaji Harisu, dattijo bawan Allah, mutumin kirki, wanda shi in baka kawo mai tsegume. Shi Alhaji Harisu gabaki ɗaya rayuwar shi kawai in dai baka da gaskiya, wallahi baka tare da shi. Waɗannan bayan Allah su Alhaji Batura Karofi su ne waɗanda suka ba mu Islamiyya he da shekara 40 aka ce aje a gina tana nan. Duk ayyuka ga sunan waɗanda bayan Allah nan suka yi, waɗanda muka sani da waɗanda muka rubuta, da jagoran tahiye Alhaji Sale Ƙetare, wanda yake shine shugabanmu na farko. Waɗannan bayan Allah duk su koma wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka jama'a, waɗannan mutane, Alhaji Abubakar Jalla Gambo, don Allah mu saci a cikin addu'a, Allah shi ƙara mashi lafiya, domin akwai lafiya, amma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara ma Alhaji Abubakar Jalla Gambo lafiya na.
Masu ababen hawa, Allah su bada minti 10 na.
To, ba ga wannan, 'yan agaji suna cewa masu ababen hawa don Allah su ba da minti 10 idan an tashi kada su fita, saboda suna son su ɗan clearing ɗin wuraren. To waɗannan jama'a, muna ƙara jawo hankalinku irin waɗannan bayan Allah, irin ƙoƙarin da suka yi. Amma ina muku bayani, mafi yawancin waɗannan mutane, kusan kashi 90, duk waɗannan mutane ba sun koma wurin Allah subhanahu wataala. To da ni da kai da mai sauraron, idan muka kalli fuskokinmu, muka kalli ainihin wato ainihin kan jikinmu, za mu ga cewa hakika mu mutu muna ban kwana. Wasu ne kuma za su zo su dasa daga inda muka tsaya. Saboda haka ya kamata don girman Allah mu zo mu yi abin da ya dace. Kan na magana ta gaba, matasa, wato matasa waɗanda suke zuwa Lagos, masu zuwa Abuja, mafi yawanci in suka shigo cikin garin nan suna ɓata tarbiyyar mutanen garin nan. Daga cikin babbar tarbiyyar da ake ɓatawa, askin banza da ake. Sai ka ga yaro malam, in ka gani sai ka rasa wai me ma za ka kirawo shi. Idan ka ce mai Ojuku, ko kuma ka ce mai Michael, ko kuma ka ce mai Chukwude, ko ma ka ce mai mi, ka rasa ma wani irin suna za ka bashi. Wai dan musulmi ne zai je ya ɗauko wani askin banza ya ɗaura ma kanshi, ga uwar shi ga uban shi, ba wanda ya ce mai komai. Baya ga wannan, sai mutane masu mugun shiga banza, sai ga wani mutum musulmi ya sa wata 'yan rikoda baya da wani shegen wando ɗagagge, ga wannan mugun aski an yi, ga wata riga 'yan ka ganta ma za ta baka tsoro, duk an riga an halhala. Wai su 'yan Abuja ne sun ɗauko, sun ko iskanci daga 'yan iska can sun kawo shi na cikin gari, ko kuma su 'yan sun tafi Legas sun ɗauko wannan sun kawo. Saboda haka bayan Allah, waɗannan shaga marasa kyau, Allah sauke mata su.